Na shi wannan yaƙin. Sirar ta Ibn Hisham da kuma wani littafi na Nuru Yaqin, wani babban littafi, har da ma wani ƙaramin littafi da ake karatun shi a makarantunmu na Franco Arab, musamman na 'yan quatrième, ya kawo ghazawatin Rasul. A cikin ya kawo ghazwatu Badri, wanda shine yaƙi na farko da aka fara magana a cikin shi wannan littafin na 'yan quatrième. Yaƙin Badar ya auku a cikin watan Ramadan, a cikin watan Ramadan. Sannan ya auku ne ranar 17 ga watan Ramadan, as-sabi'u ashar min Ramadan. Kuma ana tsananin zahi, ba irin wanga zahin namu irin wanda muka sha bara ba, da irin zahin da aka sha bara kaɗan ne akan wancan yaƙin, ko akan wancan zafi da aka yi a lokacin yaƙin Badar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai suka yi hijira suka koma Madina, da aka samu aka assasa daula ta musulunci, yanzu musulmai sun yi ƙarfi a Madina. Da haka sai suna so irin cin mutuncin da kafirai suka yi musu, su ma su rama irin wannan cin mutuncin. Wato musulmai suna so su rama irin cin mutuncin da kafirai suka yi musu. To don haka sai Allah ya umurce su da wannan yaƙin, domin musulmi ba su yin abu sai da Allah ya umurce su. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ya ce mun yi umarni ga waɗanda aka yaƙa a can baya, aka ci mutuncinsu, akan cewa an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Yanzu ko a wanga lokaci Allah ya taimake su mai iko ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin tawagar mushrikai Qurayshawan Makka, kafirai 'yan kasuwa, wayanda suka fito daga ƙasar Sham, wanda ake ce ma Syria a yau, ko kuma mu ce wannan yankin gaba ɗaya. Sun fito da kayan abinci da kayan su ne na kasuwanci, kuma dole sai sun biyo wannan hanya ta wadda take biyowa ta wajen Madina kafin su je Makka. To da haka sai manzo Allah sallama ya haɗa runduna domin ya je ya tari wannan kafiran. Su ko wannan kafiran, wanda yake jagoran su shine wani mutum da ake cewa Abu Sufyan. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, lokacin bai musulunta ba, shi yake jagoranci wannan tawaga ta kasuwanci ta Qurayshawa kafiran Makka. Da ya samu labarin cewa manzon Allah ya fito domin ya tare shi da shi da sauran tawagar shi, yan sai ya aika yana neman taimako wa Qurayshawa ko kafiran Makka akan su agije shi, su ba shi gudunmuwa, su zo su taimake shi, ka a tare shi a ƙwace mai dukiya a kashe su. Da Qurayshawa suka tattara abubuwa da yawa, suka tara dukiya, suka tara makamai, suka tara abin hawa sosai, suka taho domin su agiji dukiyarsu. Abu Sufyan mutum ne wanda ya san waɗannan hanyoyin duka. Da haka hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi ya tare shi da shi da tawagar shi, sai ya canza hanya. Yan sai bai biyo wannan hanyar ba, sai ya sake hanya ya baibaya. Yanzu da ya baibaya sai ya samu ya tsira. Yanzu ya tsira. Su kuma waɗancan Ƙurayshawan kafiran Makka sun riga sun hito daga Makka, sun taho domin su tarbi wannan tawagar. Abu Sufyan sai ya aika musu cewa to ya kuɓuta, musulmi ba su tare shi ba, kenan su dawo. Su kuma suka ce ina, ai ba za su dawo ba, tunda suka riga suka fito, ai sai dai duk abin da zai faru ya faru. Su kuma a cikinsu akwai wani da ake ce ma Abu Jahal Ja'iri.
La'natullahi alaihi.
An gane ko? Shi qad tahammasa, ya riga ya ɗauki niyya akan shi fa an zo ne a yi ta takari kawai, shi kawai a yi ta takari. Don haka ya ce shi ba zai koma ba sai an ji an yi wannan yaƙin. A wannan yaƙin kusan musulmi ko mutum nawa ne? Musulmi kun san su nawa ne?
Musulmai su 313, ko kuma abin da bai daga haka ko ya ƙasa ga haka ba yawansu. Su kuma kafirai su 950. Kenan sun ninka musulmi ninki nawa? Su yi triplen su. Yanzu mutum 313 za su je su yaƙi mutum 950. Mutum 313 nan doki biyu gare su, doki biyu gare su da ‘yan raƙumma. Na manta ko nawa ne adadin raƙumin, raƙuman ba su da yawa. Su kuma waɗancan mushrikan suna da doki 100 gare su, dawakai guda 100 gare su, da raƙumma guda 70, raƙumi 70. Kuma ka san aka ce yaƙi za a yi, dama kullum wanda yake sama ai yana da yarin jayi na ƙasa yanda suke gani ko. To don haka sai aka zo wurin gwagwarmaya za a yi yaƙi. Manzo Allah ba ya ji waɗanda sun taho ba, kenan sun ɗauki niyya akan ba za su koma ba, wannan yaƙin sai an yi shi. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, shi ya fara magana da ya ji ya tabbatar da cewa lalle yaƙin na sai an yi shi. Ya ce, ya Rasulallah, lallai ne ka tafi, mu ba za mu yi gaya maka kamar yadda Banu Isra'ila su gaya ma Annabi Musa ba. Lokacin da Banu Isra'ila suka ce ma, lokacin da Annabi Musa ya ce Banu Isra'ila, Allah ya ce ku je ku yaƙi, da suka nemi yaƙi, Allah ya ce ku je ku yaƙi, sai suka ce ma Annabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi, inna hahuna qa'iduna, mu ba za mu je yaƙi ba, ba mu zuwa. Waɗancan mutane suka shigo. To sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulullah, mu ba za mu gaya maka haka nan ba, a'a, imdi bima amaraka Allah, tafi zuwa ga abin da Allah ya umurce ka na yaƙi, wa nahnu ma'aka muqatiluna, mu za mu je tare da kai mu yaƙi, mu ba za mu juya baya ba, ba mu juya baya. Malam kabari wai na da gugunce kissan ne saboda lokaci. Akwai wani har yanzu shi ma cikin sabon manzo Allah, shi ma ya tashi ya ɗauko wannan magana, ya tashi magana shi ma. Da ya ƙare magana dada, sai suka haɗu a wani wuri wanda ake ce ma Badar, domin shi asalin Badar sunan wuri ne, wani wuri ne da yake tsakanin Makka da Madina, cikin wasu 'yan duwatsu, kamar ɗan guri ne ɗan kewayayye mai 'yan ƙorama da 'yan ruwa 'yan kaɗan a wurin, shi ake ce ma Badar. To a nan wurin ne aka haɗu aka yi wannan yaƙin na Badar. Don haka wannan yaƙin aka sanya mai suna yaƙin Badar. To lokacin da aka kaure aka fara yaƙi, yaƙi ya yi zafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma yana addu'a, yana roƙon Allah, Allah ya ba su nasara. Allah kuma ya ba da nasara. Sahabban manzon Allah suka yi galaba akan waɗannan mutum 313, suka yi galaba akan mutum 950. Aka kashe mutum 70 cikin kafirai, aka kama mutum 70, saura suka tsere. Su kuma musulmai bayan Allah sahabbai mutum 14 suka yi shahada. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda suka ta yaƙin Badar, duk wanda suka ta yaƙin Badar, wanda duk ya halarci yaƙin Badar, ba dai an je Badar da shi ba, to dan aljanna ne, kawai dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce, ya ahla Badrin, ya ku wanda suka je yaƙin Badar, isna'u ma shi'tum, ku je, Allah ya ce ku je ku aikata abin da kuke so, faqad ghafartu lakum, Allah ya ce na yahi muku. Malaya, ina a ce kana nan arma zaka yaki, Allah akbar, gwagwarmaya. Kadiba, Allah ya ce, ya ahla Badarin, ya ku wanda suka halarci yaƙin Badar, isna'u ma shi'tum, ku je ku aikata duk abin da kuke so, faqad ghafartu lakum, Allah ya ce na yahi muku. Duk wanda suka yi yaƙin Badar, Allah ya ce ya yahi musu duk abin da za su, in suna so su je su sha giya, su yi wa duk abin su je su abin da za su yi, Allah ya ce ya yahi musu. Dalili shine yaki na farko wanda musulmi imanin su ya bayyana, suka nuna lalle masu imani ne. Sun baro dukiyarsu, sun baro matansu, sun baro ƴan uwansu wani wuri, suka dawo suka tattaru a wani wuri, kuma suka yi tsaye.
Litakuna kalimatullahi al-ulya, domin su ɗauka kalmar Allah. Sahabban manzo Allah kenan. Arama min almu'minina rijalun. Ai ko cikin maza akwai maza, ko cikin maza wallahi akwai wanda ake cewa maza, waɗansu ko maza kwani, eh, waɗansu maza kwani. Ko cikin maza akwai maza, in ji Allah fa ya ce min almu'minina rijalun. A cikin mu'minai ma akwai waɗanda ake ce ma maza. To wannan gurin, wannan yaƙin shi ne nan Ubangiji ta'ala yake gaya mana cewa laqad kana lakum ko qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Lalle akwai abin lura gare ku akwai waɗansu ƙungiyoyi guda biyu waɗanda suka haɗu yawma badrin, shine ranar da aka yaƙin Badar, liqital, domin yaƙi. Fi'atun, daga cikin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu akwai ƙungiya guda tuqatilu fi sabilillah, ita tana yaƙi ne domin ɗaukar kalmar Allah, ai ta'atihi, wato yi ma Allah biyayya. Wa humun nabiyyu wa ashabuhu, su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ka gani mala ya ce wa kanu 313 rajulan, mutum 300 ne da 13. Ma'ahum farasani, suna da dawakai guda biyu, wa sittu adra'in, sa'annan da sulke bulletproof. Me ake ce mai? Eh, anti wannan wadda take kare mutum daga makami, gilet ko? To ita, oho, to Faransanci, Allah na tuba da ban iya Faransanci, Allah tsine dan ba a cewa da na tsine mai Faransanci, wata tsaya ce dan ban iya shi ba, kawai ta yi riƙe mu yanzu ma Faransancin ba inda masu caji sun gane ba a sai da Nijar ba, yadda muka kori Faransawa, to Faransancin ba a canza shi, su zai da abin su duka, don duk wata shegantaka tana nan cikin Faransancin nan, duk wata shegantaka na nan ciki, har yau ba a ƙare ba, akwai saura. Eh, guta addu'a Allah kawo da za a ce Faransancin ma addinin shi kakaf, an koma wani yare can daban, mu koma daga Hausa sai Buzanci sai Tubanci sai Gurmanci sai Larabci, shikenan mu ba kamar lahiya. Da an ci gaba wa wala da an ci gaba malam. Yanzu ka diba duk ƙasashen da suka ci gaba na duniya, dibi China, duk abin da suke kere-kere sai kaga da yaran su ake yin shi. Yanzu hatta lakwal ta 'yan China ana koya musu Faransanci ne da Ingilishi da wani yare, dan dai in suka samu kansu cikin wasu mutane su iya magana da shi, amma ba dan ya zamanto shine abin da za su yi official kishi a cikin garin su ba. Amma mu yanzu Faransanci shine wa langue official ko? In biro ka tayi, in baka iya Faransanci ba, kawai dibin ka aka yi an yawon gawa jahili na ba. Kaga illa Faransanci, illa Faransai, kaga illar da suka samu na malam. Wai yanzu kaka ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisan manzon Allah, ka haddace magana Shafi'i, Maliki, Hanbali, Abu Hanifa, ka haddace magana Ibn Jauzi, Ibn Wane, duk ka haddace su, ka iya, ka zo kai ta magana. Wai dan baka iya bonjour bonsoir ba, kai ba ɗauke ka mai ilimi ba. A Nijar ba a saka mai cikin mai ilimi. Sai yanzu da Allah ya kawo daga bayin Allah su gane ashe ilimi ba bonjour bonsoir ba ne. Duk 'yan boko ne wannan, ku yi haƙuri ba su kan boko nike yi. Na akwai HD, akwai LF ko? Arama shekara 13 za ka yi ana koya ma yare. Shekara 13 ɗallakwal in ka shiga tun da sai har sai ka kai terminal, ba abin da ake koya ma sai yare. Dan ga wannan lokacin baka san wani filar kake, baka san menene matsayinka ba. Sai lokacin da ka shiga jami'a, to yanzu ne zaka diba ka gani me kake so ka zama, likita zaka zama, ma'aikacin ka, sai ka je jami'a. Amma shekara 13 tun daga sai har sai ka kai terminal, ba abin da ake koya maka daga conjugation sai orthographe sai racine carrée sai wace tambada da wace ragaita, shikenan.
Ya kare bai iya ba. Ya kare bai iya su.
Da yawa sai ka ƙari ke ma ka zo kana chômage. Ba haka ba ne? To Allah ya gwada mana lokacin da turancin ma nasu na Faransanci su tayi da abin su duk ga su gashi. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, Wata rana cikin satin nan muna hira da wani bawan Allah, ya ce akwai wani ɗan uwan shi da ya tafi wata ƙasa cikin ƙasashen Turai, ɗan Nijar ne, suka tai ƙasashen Turai. Yanzu su ba su iya Angale ba, ba su iya Larabci ba, abin da suke bugawa da shi Faransanci. Suka shiga cikin ƙasashen Turai inda Faransancin ma ba a yi. Kun san wace ƙasa? Almain. Wai da suka je Almain sai aka koma tura Ingilishi da ake musu. Allah ya taimaki guda ya ɗai ɗan Ingilishin ga na lise, kamar irin ɗan Larabcin ga da ake mai lise na ta marubuta ko? Ta marubuta ko? To shi ma ya ɗan irin ɗan Ingilishin nan. Yanzu wai su abin da suke buƙata a gwada musu ina ne masauki, babu mai jin yarensu, babu mai jin Hausa, ba mai jin Faransanci, sai Ingilishi. Da haka wani Balarabe yake cewa lughatan faransiya laysat lughata siyaha, laysat lughata tijariya. Yace ita lugar Faransai ita ba yare ba ne na buɗe ido. Wai dan ka iya Faransai, wata ƙasa in kaje kana Faransai, kallon ka ake katan ba kauye, baka ba sa abin da kake yi ba, ba kauye ake ɗaukar ka. Ita ba ta kasuwanci bace, ita ba ta yaren buɗe ido bace. Kai ya ce laysat lughatul hadara, asalan ma Faransai ma ba yare ba ne na ci gaba, shi ba a ci gaba da shi. Ka gaya min ƙasar da Faransa ta yi reno wadda ta ci gaba. Kullun zalunta ta take yi, kullun dadan ne so take ita dai, tunda ita ce mamma ila yawmil qiyamah, ita ce mamma. To kya zo ƙarshe ake sanwa Faransanci ko kya zo ƙarshe wallahi. Allah ya kawo mana ƙarshen ki bi iznillahi. Yanda muka tattara ki da ke da munafukan sojojinki, munafukai mala wallahi ba sojoji ba ne. Ai haƙuri har mun hita daga cikin tafsiri mun shiga wani bayani. Wallahi ba sojoji ba ne. Da yawan su sun sa wai kai kana soja ga ka da bindigogi da makamai, amma kuma sai an sa sojoji kuma sun yi gadin ka. Sai da kuwa ni kenan kai soja ga ka da wata dirkekken bindiga, amma kuma sai sojojinmu na Niger kuma sai sun zo sun baka kariya. Kuma wai kai da ka zo yanzu Niger, wai zuwa ne kai yaƙi da 'yan ta'adda, ka yaƙan muna 'yan ta'adda, ka koran muna su, kuma kai yanzu mu kowa muna kare ka. To jama'a, batan ware ware kenan. Yo da mu tsaya kare ka, ba mu taya mu kare ƙasar mu, mu kore mu tai zuwa aikin mu, kai isa muka ƙasa kuma na. To kai ne mai kare mu, kuma kai mu kowa muna kare ka. Ashe kenan in za mu iya kare ka kenan mu iya kare ƙasar mu. Kenan ya zaman ka ba mu lahiya, ba mu lahiya. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji ta'ala ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Akwai tawaga daga cikin su wanda suke yaƙi domin ɗaukar Allah, su ne waɗannan mutum 313 masu dawaki guda biyu da wannan rigunan silke guda shidda wa thamaniyata suyufin. Hai jama'a, thamaniyata suyuf, takubba guda takwas, mutum takwas sai adda takobi. Mutum takwas dai adda takobi. Kuma yaƙi kuma wanda yake shine yaƙi na farko na musulunci, yaƙi na farko na musulunci. Wa aktharuhum rijala, mala ya ce mafi yawancin su ma a ƙasa suke tahiya, mafi yawa a ƙasa suke tahiya, babu abin hawa. Wa ukhra kafira, Allah ya ce wata tawaga ita kuma guda kafirai ne, ayil kuffar mithlaihim. Allah ya ce ai sun ninninka musulmi, ai akthara minhum, sun fi musulmai yawa. Idan ka gansu ra'ayal ayn, ido gani na idanu zaka sun yawa. Diba cikin suratul Anfal, a nan ne Allah ya magana akan yaƙin Badar, yanda aka yaƙin Badar, har Allah ya koya mana yaki a cikin suratul Anfal. In kana faɗa da mutum, ga muku?
Na'am.
Yadda in kana faɗa da mutum yana da makami, kai baka da makami, ya za ka yi mai? Ya za ka yi faɗa da wanda ke da makami, kai baka da makami? Nan sahabban manzo Allah ba su da makamai, amma su waɗancan suna da makamai. To in ka koma tun daga farko, Tun daga shahi na farko na suratul Baqara, suratul Al-Anfal, ɗibo da Allah ya ɗauko magana akan mu'minai, da ya bada labari, da Allah zai bada labari sai da ya fara bayani akan ganima. Yas'alunaka 'anil anfal, sai da ya fara bayani akan ganima kafin a shiga cikin yaƙin. Sa'annan Allah ya ɗauko, da ya zo kan fara inda zai fara magana yaki, sai ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirina liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimuna. Sai ta istaghfisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifina wa ma ja'alahu Allahu. Tun daga nan Allah sai fara magana yaki. Allah sai ga mu ga yadda za ku yi. Amma daga can baya na manta kaɗan, akwai ayar da Allah ya a'a an a ci gaba ne, an ci gaba, inda Allah yake cewa in kuka haɗu da su, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbara wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Ba nan ba, ba ita ba, inda yake cewa fadribu fawqa al'anaqi.
واضربوا منهم كل بنان.
Menene farkon ta?
إذ يوحي ربك.
Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru fadribu fawqa al'anaqi. In kaddamu da mutum kuna fada bai dinan, kun gani nan, kun ga wata ejijiya ga ta nan, eh, kun ganta wagga ejijiya, in ka samu sa'a tai hannunka haka za ka yi mai, ka ga nan, ai kuna gani, ba haka ba, babun ga zai ba rama araba na ta gudu, gwadi ne ake yi ba. Fadribu fawqa al'anaq, nan in kai ba hannunka haka, kun ga nan, in ka samu nan ka bashi kak, ta sai zama haka, babu abin da zai iya. Da ka buge wannan jijiyan, wagga jijiya ga ta nan, da ka bata kick, to wallahi bayan da mutum zai yi daga nan ka gama da shi. In baka samu daman nan ba, ƙila kai kana riƙe da sanda, shi ma yana riƙe da sanda, baka iya samu ka bugai nan ko? To yanzu in za ka samu hannun shi, Allah ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Albanan su ne waɗanga ƴan yatsun. Albanan su ne waɗanga ƴan yatsu. In baka samu damar buge mai wuya ba, sai ka bi ɗayan ƴan yatsu waɗanga, sai ka ba su kwaf. Yalla kun gane, ƴan yatsu waɗannan wanda yake riƙe da wannan abin da hannun shi, sai ka ba ƴan yatsun kwaf, hanga ɗaya shi. Yanzu hannun zai sanya yi, zai saki wannan abin, ka samu banza, yadda sai ka bi shi da takobi ke ta sara ta, sai ka ƙarshe ne. Eh.
Sai a bayyana.
Kaga Allah ya gwada muna ga yanda zaka yi da makiyinka. To yanzu zaka tsaya kana jiran wanda sai ya an kare shi, wai shi zai zo ya kora maka yan ta'adda. Shi ma bai dan mai kare shi yake yi, shi da kanshi yana neman wa zai kare shi. To kaga me ya za a iya kora ma yan ta'adda? Allah ya sauƙaƙe. Ra'ayal ayn ay ru'yata zahira mu'ayanatan, wa qad nasarahum Allah ala qillatihim. Mala ya ce kuma haƙiƙa Allah ya taimaki musulmai duk da ƙarancin su. Ashe kasancewar ku ɗan kaɗan, kasancewar musulmi ɗan kaɗan, da kasancewar kafirai masu yawa, ba shi zai sa kafirai su rinjaye ku ba. A'a, a cikin suratul Baqara Ubangiji ta'ala cewa yi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Ai da yawa ake samun tawaga ta masu imani waɗanda suka zamanto ‘yan kaɗan ne, amma za su rinjayi tawaga ta kafirai masu yawa wanda su ba su da imani, ba su da imani. Domin ku musulmai da kuke yaƙi, ai akwai abin da kuke nema ko? Me kuke nema? Aljanna. To su kafirai da suke nema, me suke nema? Su shahara ce suke buƙata kawai da ɗaukaka, a ce su ne wani, su suka yi kaza, haka ne? To sai Ubangiji ta'ala ya gaya muna da haka, ku musulmai idan kuka tai wurin yaƙi, ku yi haƙuri. Idan kun gamu da kafirai, abin da musulunci ya ce muna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kar dai Kar mu yi fatan Allah ya kawo yaƙi. Kai musulmi, kar kai fatan Allah ya kawo yaƙi, kar kai fatan Allah ya kawo masifa, kar kai fatan Allah ya kawo bala'i. Da kaga mutum na cewa Allah ya kawo bala'i, wallahi bai gan shi ba ne. Allah bai gan shi ba ne. Bala'i ko masifa, kar mutum ya fata. Kar kai fatan Allah ya kawo masifa. To amma idan masifar ta zo, idan jarrabar ta zo na cewa za ku yi yaƙi tsakaninku da kafirai, ku kuna yi ne don ɗaukar kalmar Allah, su kuma waɗancan kafiran suna yi ne domin wata manufa ta rayuwar duniya, to kar ku ji tsoronsu, kar ku ji tsoronsu. Allah ce in takunu ta'lamuna, in har kuna jin ciwo, in aka harbe ka da bindiga, ko aka harbe ka da kibiya, ko aka jefe ka da majaujawa, ko aka yi maka balshe da wani abu, zaka ji ciwo ko? To Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in dai kuna jin zafin abin da aka yi muku na raunuka, fa innahum ya'lamuna, su ma kafirai idan kuka yi musu rauni suna jin ciwo. Amma wa tarjuna min Allah ma la yarju, ku akwai abin da kuke so a wajen Allah wanda su ba shi suke nema ba. Ku kuna neman Allah ya baku aljanna ne, domin idan kuka yi haƙin musulunci zai ɗaukaka. Kalmar Allah dama kullum kuma ita ce a sama, wa kalmatullahi al-uliya, ita ce a sama, zai ƙara ɗaukaka kalmar Allah ne. To don haka idan haka ta faru, idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Allah ce kar ku juya musu baya, kar ku juya baya. Da kun yi karo da su, babu gudu babu ja da baya. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Duk wanda ya kuskura aka yi karon batta tsakanin kafirai da musulmai, tsoro na ga a kashe shi, ko tsoro na kai bindiga ta harbe shi, ko na tsoro na kan wani abu ya same shi, yasa ya juya baya, ya gudu daga yaƙin, ya tsere ma wannan abin, ya gudun ma wannan yaƙin. Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya dawo ne fa da hushin Allah, Allah na hushi da shi. Wa ma'awahu jahannam, kuma mu koma shi jahannama. Akwai matsala ko babu? Don haka ƴan uwa, kar mu manta, duk lokacin da mun kai sha mun kai buɗe baki, muna yin addu'a ko? Muna yin addu'a. To a cikin addu'an nan tamu, kar mu manta da jami'an tsaron. Wallahi kowane lokaci mu yi musu addu'an nan da Allah ya ce duk in kuka gamu da su, in kuka gamu da makiya, to ku roki Allah, ku ce Allah ka tabbatar da dugaduganmu. To ku yi musu addu'a tabbatuwa akan dugadugai, domin jihadi ne suke yi. Mutumin da yake neman ya kashe ka babu gaira babu dalili, dan ka ce Allah, sai ka samu wanda zai zo ya tare maka shi, ai ya tsayi jihadi. To wallahi kar mu manta ai uwa, mu dinga sa su a cikin addu'a, Allah ya tabbatar da dugadugansu, kuma Allah ya ba su nasara. Su kuma muna musu wasiya, jami'an tsaro masu yaƙi, muna muku wasiya akan ku dinga tunawa da Allah a kowane lokaci. Lokacin sallah in yayi, kar ku yi wasa da ita. Ko kuna tafi, ko kuna gudana, ko ana cikin halbi ne, ko ana yaƙi ne, ana sallah. Abin da ke hana mutum sallah shine bai da hankali. Yayin da hankalinka ya gushe daga jikinka, to lokacin nan sallah ta sarye daga kanka, babu sallah a jikinka, babu sallah a kanka. Amma matuƙar kana da hankali, to akwai sallah. Wai kar ka ce sai ka fuskanci gabas, a'a, aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta akwai Allah a can, akwai fuskar Allah a can, akwai abin da kuke nema na Allah yana can. Da haka kana tafi, kana riƙe da bindiga, kana halbi, ka kadarta gashi na yi kabbara, na yi ruku'i, na yi sujuda, na yi kabbara, na yi ruku'i, na yi sujuda, gashi na zo ƙarshe, assalamu alaikum. Wallahi kai sallah kuma tayi, tayi, ka gama sallah. Kar ka ce a to ai ban da alwala. Babu Allah, babu rashin alwalarka a wannan lokacin. Abinda Allah ke buƙata gare ka, sallah. Imam Malik yana daga cikin mazhaba ta Malikiya, suka ce idan lokacin sallah yayi, kai sallah ko babu alwala, ko babu alwala tattare da kai, ya fi ka jinkirta ka bari har sai lokacin sallah ya fita, sa'an nan ka je kai alwala ka zo kai sallah bayan lokacin da ya fita. Ballantana kai da kake fagen daga, ai ka san ya kamata a ce kowane lokaci ma da ba kai kana cikin tsarki, dan komai na iya faruwa a kowane hali. Kawai kana cikin tsarki, in ka mutu kawai dama ka san cikin tsarki ka mutu. To da haka mune muku wasiya, Ya ku jami'an tsaro, akan ku zan tunawa da Allah a kowane lokaci. Ku kuma 'yan ƙasa, ku taya su da addu'a. Ba ka koma ka shantale, ɗan ka sha ruwa ka samu ruwan sanyi da ƙori ba da misunan shi wannan abu harharin nan, gumba, ko ka samu gumbarka, ɗan ka yi sallar tarawih an ka ƙare, ka je ka samu naman kajinka da gasasshen nama da waye, kai ka ci ka batse kai, alhamdulillah. Ga ɗan uwanka can yana daji yana kare ka, dan inda bai shiga daji ya tsaya ba, da naman nan baka ga ta damar cin shi ba. Ai ba ga lokacin da zaka ci shi ba. Yanzu ba ga cikin masallaci muke muna nasiha ba, inda babu zaman lahiya muna samun waga dama. Je Sakkwato, ta yi zuwa daga nan ka ta zuwa Illela, wani ɗan gari na nan bisa hayya wani haka ka ce za ka hito waje haka zo da masallaci, kai wa za ka yi ma wa'azi? Wa ma ka zuwa wajenka? Da yake can cikin gidanka za ka, cikin gidanka ma baka tsira ba, a cikin gidanka ma kana tsoro, cikin gidanka ma kana tsoro. To wallahi yan uwa, na daga cikin abin da ke ƙara tabbatar muna da zaman lafiya a cikin wannan ƙasar tamu, musulunci. Wallahi musulunci, idan muka yi wasa da musuluncin nan, wallahi sai Allah ya zare hannun shi daga barin, sai Allah ya zage hannun shi ƙyale. To musuluncin nan da muka yi riko muka san shi, mu ƙara karanta shi, mu san shi da kyau, dan ba a musulunci da jahilci, ba a addini jahilci. Mu ƙara karanta mu san menene musulunci. Allah kai mu agaji. Madaukakin sarki yake cewa wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah yana ƙarfafa taimakawa da nasarar shi ne ga wanda ya so. Duk wanda Allah ya ga dama sai ya taimake shi. Kaga waɗanda sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake su saboda ƙarfin imani, ƙarfin imani da yadda da suka yi da Allah madaukakin sarki, Allah ya ba su wannan cin nasara. Inna fi zalika, Allah ce lalle a cikin wannan la'ibratan, akwai abin lura, akwai wa'azi, li'ul absar, ga mutane masu hankali, masu lura, ay li zawil basair, ga mutane masu basira. Afala yu'tabiruna bidhalika? Shin mutane ba za su lura da wannan abin fa yu'minu, su imani ba? Wa min ittiba'i shubuhat, mala yace yana daga cikin bibiyar abin da zamanto shubuha ne, ittiba shahawatin nafs, mutum ya zamanto yana bin sha'awa abin da ran shi yake ƙawata masa. Wahiya, mala yace shi wannan shine jam'u shahawatin, wahiya nafs, ita ce rai, wa mailiha, da karkatar rai, ila shay'i, zuwa ga wani abu, almushtahi, wanda take sha'awa. Fahiya imma kadhiba, yayu abin nan da ran nan take so ya zamanto ƙarya ne, ba gaskiya bane. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin akwai faɗin Allah ta'ala da yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Bayan wucewar sahabban manzo Allah ko bayan wucewar masu imani, sai masu mayewa suka zo suka maye musu. Waɗannan masu mayewan, adaa'u salata, suka zamanto suna tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suna bin abin da ransu yake so. Aw sadiqa, ko kuma ya zamanto sha'awar da rai take bi ya zamanto sha'awa ce ta gaskiya, ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikin aljanna akwai abin da rayuka suke sha'awa, wa talazzul a'yun, kuma idanuwa suke jin daɗi yayin da su ganshi. Aw tahtamilaha kama naha fihi, ko kuma ya zamanto ta ɗauki abin ne kamar yadda ita take so wa kanta. Ashara ila al-kadhiba, don haka sai Allah yayi nuni zuwa ga sha'awa wadda take ta ƙarya ce. Bi qaulihi ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa zuyina lin-nas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Gaskiya ne. Allah madaukakin sarki yake cewa zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane, hubbu shahawat, son ababe na sha'awa, yani ma tashtahihi nafs, abinda rai take sha'awa, Wa tad'u ilayhi, kuma take kira zuwa gare shi. Zayyana Allahu, Allah ta'ala ya ƙawata shi ne wa mutane ibtila'an, domin ya jarrabe su. Aw shaytan, ko kuma shaytan ne ya jarrabi mutane da wannan abin, bil waswasati, ta yadda ya sanya musu waswasi, wa tahsinihi, kuma ya kyautata shi, yasa abin sai ya zama to dan adam iya ga abin yana son shi, al-ilaiha, ta yadda kuma dan adam sai ya karkatu yana bin wannan abin. Na farko abin da Allah ta'ala ya sanya sha'awar shi wa mutane, sai Allah ya ce minan nisa'i, na daga mata, na daga mata. Duk wanda Allah ya jarabe shi da fitinan mata, to Allah ya sauƙaƙe. Don haka yana daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitina ta farko da Allah ya jarabci Banu Isra'ila da ita, ita ce fitinan mata. Fitina ta mata. Malam, mata fitina ne. Kai ta addu'a Allah ya kare ka, amma mata jaraba ne.
Inna kaidahunna azim.
Jaraba ne. Kawai sau su ne muke yi, amma Allah ya jaraba ne malam. Jaraba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi cewa yi ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'ala ar-rijali min an-nisa'i. Manzo Allah ya ce ban bar wata fitina wadda ta fi cutar da maza ba bayan wucewa ta kawan mata. Babu fitinar da ta fi cutar da maza, in ji manzo Allah ya ce, bayan wucewar shi kawan mata. Duk abin da ka sani na rayuwa, in Allah ya jarabe mutum da mata, to kai tsaye ana iya samun shi ta wannan wurin. Don haka akwai wani mai ake cewa wani soja, shugaba ne a cikin wata runduna a nan cikin Nijar, da ake bani labarin shi kusan sati 2 da suka wuce. Shi da ke kula da wannan zone kin. Yalla sojoji ko kuma wanda da ke wannan wurin, in suka ji na ba da labari suna iya gane kowa ne, amma dai ban hudi. Shi ke kula da wannan zone kin. Yanzu duk sojan da ke ƙarƙashin shi, duk wanda ke ƙarƙashin kulawar shi, sai ya ce ma kar ka kuskura ka kawo matarka cikin wannan garin, kar ka kawo ta. Ba dai kana da mata ba, bar ta can garinku ko kuma can wani gari. In aka samu lokaci zuwa lokaci sai ya ba wanga hutu, ya ce je gano iyalinka ka dawo. Wanga ma ya je, haka yake yi. Ya ce saboda me? Saboda in matarka na nan, a kama ka ko a yi maka wani abu, abu ne mai sauƙi, yana da sauƙi. Bawa Allah soja akwai zuciya. A banza ma ya zuciya, ballantana ka kama mace, ka kama ta dai. Ai ina ga ma malam, me zai raba ka da shi? Sai dai Allah. Ka taba mata soja, karambani ya kai ka, ka rasu. An kwana ka bai karewa ma, kawai ka ta istighfari dan mutuwa ta zo maka. A to kai ka. Kaga in aka kama ta aka ce maka ƴan ta'adda sun ɗauke ta, shi me yake yanzu? Ƙoƙarin yadda za a iya karɓo ta kawai sai tayu shi ko ba son ake a bashi ita ba, a'a, dama shi ake nema ya za a yi a nakasa shi. Kaga yana daga strategy nashi shi wannan, sai ce to kowa ya baro matar shi, ka zo kai kadai annan, in mun ka ta yaƙi daga mu sai kai, mu je mu yaƙi mu mu komo mu, babu wanda ya san ma ina kake. To in Allah ya jarrabe mutum da fitinan mata, to sai dai Allah ya sauƙaƙe. To yana daga cikin jarraba ta farko, Ubangiji ta'ala ya ce abin da ya sanya sha'awar shi ga mutane shine son mata. Kai har Bahaushe ke cewa an mutum ya ce maka kai wanda ya cika son mata, ya ce ya ma rena ka, ai shi ma yana so, amma wani irin so? An fahimta? Akwai so na haƙiƙa, banda so na shegantaka, irin wanda samari ke yi, da samari da 'yan mata. Ita da kanta ta san bai da kuɗin da zai aure ta. Yanzu dan shegantaka, 'yan lakwal ku yi hankuri, dan shegantaka, wai lakwal yanzu ba soyayya ake yi ba. Ka san abin da ake yi? Abuta, wai abokinta ne. Ke mace kato zai zama abokinki, ko kai namiji mace za ta zama abikiyarka, wai abikiya ta ce, abikiya.
Abin sirrin shi.
Abikiyar sirri ko? Ita za ta sa a yanke ka. Bari, wai abikiyar shi ce, ko wai ƙato wai abokinta ne. Wai kar ta ce saurayinta ne abu ya za abin magana, A ce an gano dan wani abu, a'a, ai abokinta ne. Wani na aboki, wani na aboki. Allah ka sauƙaƙe. Madaukakin sarki yake cewa wal banin, da kuma son ɗiya. Kaga ɗan adam yana son mace ya aure ko? In ya aure yana so a ce matan nan tashi ta haihu. Haka ne? Yana so a ce matar shi ta haihu. Shi ko ita haihuwa ganin dama Allah ce. Domin haka Allah ya ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. In Allah ya ga dama sai ba wani ɗiya mata, wani kuma Allah ya bashi ɗiya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ganin dama Allah sai ya garwaya maka, ya baka ɗiya maza da ɗiya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya sanya shi ya zamanto bakarare baya haihuwa. Wannan ganin dama Allah ne, ganin dama Allah ne. Da haka in ka samu kanka Allah ya baka diya, to kar ka manta diyan nan innama amwalukum wa auladukum fitna. Wallahi jarraba ce, fitina ne, Allah ya jarrabe ka ne ya baka su. Haka kai da Allah bai ba ba kuma kai ma jarraba ce, domin Ubangiji ta'ala ya ga imanin ka ne. In kai haƙuri to sai Allah ya awwada maka, ya baka abin da bai ma ba mai diyan ba. Dan Allah bai baka diyanka wanda ka haifa ba, to amma sai Allah ya kawo maka wanda za su yi maka hidima fiye kila ma da abin da diyanka za su yi maka. Saboda me? Saboda hakurin da kai da mai da tawakkalin ka kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don haka mafi yawancin lokuta za ku gani a cikin addu'a ta Juma'a in muka yi khutba, nakan ce waɗanda Allah bai ba su ɗiya ba, Allah ya ba su haƙuri. Domin tabbas akwai ciwo. Babu wanda ke san ciwon haka nan sai wanda bai da shi ya san menene ciwon. Amma akwai ciwo da damuwa ga mutum bai da ɗiya, gashi da aure bai da ɗiya, akwai damuwa. To amma idan yayi haƙuri, shi Allah shine tunda ya san ganin damar Allah ne ya mai haka. Yau in Allah ya ga dama, in ji Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature ko sai Allah ya bashi. To Allah ya ba da masu albarka. Fa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, alwaladu mukhilatun mubinnatun muhzinatun. Shi da wani abu ne wanda na farko dai akwai jarraba, na biyu cikin jarraban nan kuma daga cikin jarrabar da Allah ke mu mai diya shine Allah ya sanya mai son waɗannan diyan. Allah ya sanya mai son wannan diyan. Kenan in Allah ya baka diya, Allah ya jarrabe ka. Yace wal qanatir al muqantara, ay al amwal al kathira. Al qanatir ita ce dukiya, al muqantara ay al mujamma'a, wanda ya tara. Mutum ya samu kuɗi, Allah ya bashi kuɗi. Min al zahabi wal fidda, daga azurfa da zinariya. Domin da dukiya da azurfa ce da zinariya, babu al-nuqud al-warqiyya, wanga kuɗi na takarda da babu su. Abinda ake kasuwanci da shi da azurfa ce da zinariya kawai. Wal khayl al-musawwama, Ubangiji ta'ala ya ce wal khayl, da dawakai, al-musawwama na alfahari. Yanzu babu dawaki ai ko? Sai mi? Sai mota. Wace iri? Hareban 2025, haka ne? Ai da ka siyo hareban 2025 za a ce wow, wancan kasko ne ya kai guga. Eh, Allah ya sallamu wani. Ai su wani sun ji kamshi. Eh, sun tako. Eh, dama Bahaushe ya ce arziki an ba ne wanda ya tako an wannan. Wai an gani cikin katuwar mota. Ita ko katuwar mota nan da ya taka accelerator ta ce full litir 25 sun tahi. 25 litir sun tahi. Ya ce kai yaro, barta barta barta. To wal khayl musawwama, da dawakai na alfahari, shine yanzu mutum a ce yana da motoci wanda da ya hau duk inda ya shigo cikin wannan mota da an gani sai an tsaya an kalla.
Da mota ta biyo leƙe aka yi, wai wani ne cikin wanga abu? Bari mu shi sai shi shafa, kaga mota mai tahiya tana nan washi. Wal khailul musawwama wal an'am. Allah ta'ala ya ce da al an'am su ne dabbobi. Dabbobi ko? Ka san mai kuɗi yanzu, mai kuɗi yanzu bayan ya tahi ya auri mace, abinda yake so kuma cikin matan ma kila Coca Cola, sai ya darji in ya auro, ya katan gida, ya kawo motoci ya zuba, ko sai ga ya danye wani dan guri can ya kebe, sai a kawo su tantabaru da yan awaki awaki da yan kaji kaji, wanda lokaci zuwa lokaci ana musu wazabahu, wazabahu, ana dan zabahin su, ana dan yankewa, a dan koma giya, a dan aswaki da cinan kaji. Wal an'am kenan. Ko kuma yayi samu jarran kishi can bayan gari, a kai can raguna da awaki da me suna can kawai ana kula da su, lokaci zuwa lokaci ko sati zuwa sati a kamo wata wani dan busuru nan ko da akuya ko ta kinna nan, sai a dan yi mata aiki, a dan sha ganima. Kai, da adam ya san daɗi, kuma Allah ya sa abin da adam ka so, da haka Allah ya bai tarihi. Wallahi ku bari har in shiga aljanna, in na zo na ba ku labari. Wallahi malam, a ba ce muku ne gan mu haɗe ba, ni dai cewa ne ku bari in ni shiga in zo in ba ku labari. Eh, ai wala yunabbi'uka mislu khabir ko, ai wanda ya je ga abu shi iya ba da labari ne ko. To in ni tsaye na gano sai in ba ku labari.
Magano tare.
A alramma bari haɗin ta tukunna gano tare wa ai ni tsaye nan. Dan adam yana son daɗi, yana son hutu, yana son ya huta. Da haka in mutum ya yi kuɗi, ya samu kuɗi, in Allah ya azurta ka ka samu arziki, Allah ya babu laihi. Kakka ta Sakkwato malam, Sakkwato ya cikin Sakkwato, Allah na tuba tsawon hotel na zaka shiga. Tahi Dubai ko ka tai Saudiya ma kawai kawa kanka laya. Tai Saudiya ka samu hotel kin nan na cikin harami, da ka shiga kai dan lum, sai ka hito ka zo Ka'aba, ka rungumi Ka'aba ka ce Allah kasiran kasiran ziyada, eh Allah ƙari mai yawa. In ka roƙa ka roƙa, ka koma ka shiga otal kuma ka bashi. Allah mala Nasiru, kawai ka shige ka more. Ga ibada, sannan ga mi, ga kuma arziki. Ai Allah ne ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka mance da rabanka na duniya. In Allah ya baka arziki, a ga atharuha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya ba dukiya, to ga a ga tamban dukiyar na a jikin shi. In Allah ya baka arziki, a ga alamun wannan arzikin. Ba kana da arziki ba, amma ga kana wani swasan diset bakwai bakwai guda biyu, akwai matsala. Wal khayl al musawwama wal an'am, sai Allah ya ce wal harf, da kuma kayan abinci, kayan noma. Al harf, kayan noma. Ga wata mangaza nan cikin gidanka, ga shinkawa, ga maka, ga kuskus, ga halshen tsuntsu, ga halshen barewa, ga halshen akuya, ga halshen zabo, ga halshen wane ne, ga masara, ga dawa, ga gero, ga alkama, ga sha'ir, ga sunan kala-kala abinci. Wal harf, sai wanda kake so ɗaya zaka ci. To kaga waɗannan dukkaninsu Ubangiji ta'ala ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan duka kayan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Idan mutum ya samu waɗannan, to duniya ta ƙare gare shi. Bayan waɗanda mika so, Malam Mustapha, ni mutum ke so, ka yi aure, ga ka da motoci, ga ka da dukiya, kuɗi, azurfa da zinariya, ga dabbobi, ga abinci, ga kalaye kalau, ga ɗiya da ka shigo bu a taso baba baba baba, wanka ya sha nan, wanka ya sha nan. Saboda ɗiya suna da daɗi. Kaga Allah da a cikin aljanna ma sai da Allah ya kawo ƴan ƙananan iyayensa, ƴan ƙanana, sai Allah ya kawo ƴan ƙananan ɗiya cikin aljanna yasa saboda daɗi. Wildanu mukhalladuna ko bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in.
A cikin suratul Insani ya ce me? Yadufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin
إذا رأيتهم
idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. In ka gansu sai ka ce wasu ɗiyan diamond ne, kamar ɗiyan diamond za ka gansu suna yawo a cikin aljanna. Allah ka samu dace. Zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ce duka waɗannan abubuwan da aka ambata mata'ul hayat ad-dunya, ai yatamatta'u bihi fiha, abubuwa ne wanda dan adam yake jin daɗi da su a nan duniya, thumma yafna, sannan ƙarshe sai su kare, ko thumma yafna, sai su kare. Duk yanda kake jin daɗin su, wata rana sai ka rasa su. Duk yanda kake jin daɗin su, wata rana sai ka rasa. Matan su tahiyar su, ko dukiyar ta kare, ko ɗiyan duk su mutu. Abinda aka gare ka duka Allah ya anshi abin shi, dama aro ne Allah ya baka, ajiya ce Allah ya baka. In su ba su kare ba, to kai ka kare. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce lalle a wajen Allah ne ba kyakkyawan makoma take. Almarji' shine makoma, wa huwa aljanna shine aljanna. Fayanbaghi ar-ragabatu fihi, da haka wajibi ne mutane ko mutum yayi kwaɗayin wannan aljanna, duna ghairihi, ba waninsa ba. Thumma ashara ila thaniya, sa'annan Allah madaukakin sarki yayi nuni zuwa ga abu na biyu, sha'awa, abin sha'awa na biyu, bi qaulihi, da faɗin sa. Ban za mu kwana nan ne daidai wurin da zai kamata mu tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi, wanda yake na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Jagororin mu Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka iya mu daga abin da ba mu iyawa. Ya Ubangiji, ka taimake mu da taimakonka. Jami'an tsaron mu wanda suke kwana domin kariya ga al'umma, ya Allah, bayinka ne, Allah ka kare mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kare mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka taimaka mu. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah ka shirye da mu, ka shirye da iyalin mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.